Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda wurin 12 Sultana ta fito daga exam ita da Aisha. Sultana ta ɗan dawo daidai don babu rama a tare da ita, sai ma kyau da jikinta yi. A nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ci gaba. Sunanta ta ji an kira, ta juya suka yi ido huɗu da Dukku. Murmushi ta yi tare da kallon Aisha ta ce, "Ki je, zan zo na same ki." Aisha ta ce, "To." Tafiya ta yi, Sultana ta tsaya a jikin wata mota. Duka matsowa ya tare da cewa, "Kin yi kyau." Murmushi ta yi tare da cewa, "Duka, ya kake?" Ya amsa yana kallon ta sosai tare da cewa, "Ya Habib?" Wani wawan kallo ta yi mishi tare da cewa, "Duko, bana son doguwar magana. Na sani ka san bana tare da Habib. Me yasa kake son dole sai mun yi maganar?" Duko ya ce, "Saboda ina so na ji kina da shirin komawa gidan shi." Sultana ta yi wani murmushi har sai da dimple ɗinta ya lotsa. Kallon shi ta yi da manyan idanuwanta ta ce, "Habib kuma? Ai ko a mafarki bana jin zan iya sake rayuwa da Habib." Duko ya ce, "So ni na turo kenan?" Sultana ta kalle shi ta ce, "Duko, wannan wani irin magana ne? Ka turo ina? Ai ni babu batun aure a raina yanzu. Kar ka damu, na san akwai mata da yawa da suke jiran view ɗinka. Ni dai I'm not ready." Ta faɗi tana shirin tafiya. Duko ya ce, "Oh, kina zaton kina da ‘yanci yanzu ko? To ki sani Najma na raye. Aimana na cikin school ɗin nan. Abin da zai faru kar ki ga laifin kowa." Da sauri ta ce, "Dukko, ka fita daga harka Aimana. Ka rabu da Najma. Wallahi kar ka bari ka san wace ce real Sultana." Dukko daidai kunnenta ya zo tare da cewa, "To zan rabu da su, amma ke ki ci gaba daga inda kika tsaya. Ki yi da abin da kika fara, ko kuma Najma ko Aimana ta ida miki." Tafiya yayi ta bi shi da ido har ya shiga ofis. Habib kuwa damuwar shi ta ragu. Sai dai duk ranar da ya tuna Sultana baya iya bacci. Yana zaune a falo Asra ta fito daga kicin ɗauke da plate ɗin fruit. Murmushi ya yi mata tare da cewa, "Asra, ƙiba fa kike yi, kuma gashi cikin ki ya fara fitowa." Turo baki ta yi tare da cewa, "Baby, ai dole na yi ƙiba. Baka ga abincin da nake ci ba?" Dariya ya ce, "To Allah ya sa kar ƙofar gidan nan ta fara yi miki kaɗan." Dariya suka yi a tare. Sultana kuwa dama saura paper biyu ta gama gobe da jibi. Aimana ta gama nata exam tun 4 days ago. Sultana ta tsaya jira. Jin abin da Dukku ya ce yasa tana komawa hostel ta haɗa kayan Aimana ta ce ta wuce Kedi, ita za ta taho. Haka Aimana ta tafi. Sai lokacin hankalin Sultana ya kwanta. Cikin 2 days suka gama exam. A wannan 'yan kwanan bata sake bari sun haɗu da Dukko ba. Ta gama ta wuce Kedi. Ko da ta isa, already Daddy ya sake tafiya, amma ya yi musu visa za su je hutu London, ita da Momi da Aimana. Sultana ta ji daɗi sosai. Bayan kwana 2 suka wuce. Sultana ta yi walwala sosai, don yawo kawai suke yi da pictures. Bayan kwana 5 da zuwansu, sun fita ta dawo da wani ciwon kai. Magani ta sha ta kwanta ko za ta ji sauƙi, amma ko da ta farka still tana ji, sai ma zazzaɓi da ya rufe ta. Daurewa ta yi ta sake fita suka je mall, babu ƙarfi a jikinta suka yi siyayya suka dawo. Jikinta ya yi zafi sosai, a haka ta kwana babu bacci. Da safe ko breakfast ba ta samu ba. Ta yi ba. Tana kwance Momi ta ce, "Sultana, ba ki da lafiya? Ki shirya mu je asibiti." Sultana ta ce, "Momi, da magani aka siyo min." Momi ta ce, "Sultana, ai dole sai an duba ki, za mu san typhoid ce ko malaria." Haka aka yi, da maraice Momi ta kai ta asibiti, doctor ta gani. Aka yi mata aune-aune. Suna zaune doctor ya shigo da result cike da farin ciki ya ce, "Congratulations madam, you are pregnant." Sultana ido ta zaro, Momi shiru tai. Sultana cikin yanayin tashin hankali ta ce, "Pregnant?" Doctor ɗin ya ƙara amsa mata da eh. Murya yana rawa ta ce, "Doctor, please, ina so a cire min."
Da sauri Momi ta ce, "A cire miki kuma? Saboda me?" Sultana idon tana hawaye ta ce, "Momi, ba na so ne, wallahi ba na so." Ta faɗi tana kuka mai shiga rai. Momi ta ce, "Sultana, haƙuri za ki yi. Kin san dai a musulunce haramun ne." Sultana kuka take yi sosai. Momi ta kama hannunta suka fita. Har suka je gida tana kuka, ga jikinta ya ƙara zafi. Momi zaunar da ita ta yi tare da cewa, "Sultana, ki yi haƙuri mana. Na san babu daɗi, amma haka Allah ya ƙaddara." Sultana tana kuka ta ce, "Momi, na tsani Habib, wallahi ba na jin zan iya haifar wa Habib ɗa. Momi, duk duniya babu wanda na tsana irin Habib." Momi nan dai ta samu ta lallaɓi Sultana har ta yi shiru. Magani ta bata ta sha ta kwanta. Daga kwanciya kuka kawai take yi, tana baƙin cikin abin da yake tare da ita. Kalaman shi suka ƙara dawo mata. Hannu ta sa ta rufe kunnenta ko za ta daina ji. Haka ta sha kuka har ta gode Allah. Bayan kwana 2 Sultana duk ta ɗauki karan tsanan Habib ta saka ma cikin. Tana zaune tana danna phone ɗinta. Aimana ta ce, "Sultana, kin kuwa gaya wa yaya Habib?" Sultana banza ta yi ta ƙyale ta. Aimana ta ce, "Magana nake yi." Sultana ta ce, "Saboda me zan gaya mishi? Ni kaina da abin yake tare da ni, wallahi baki san me nake ji ba. Ba na iya cin abinci, ba ni da lafiya sosai a jikina, kuma wai duk akan Habib ne." Aimana ta ce, "Kar ki damu, komai zai wuce." Haka suka yi 3 weeks a London suka dawo. A gajiye suka dawo. Wanka ta yi ta kwanta tana numfashi. Yunwa ta ji tana ji. Ta miƙe ta buɗe handbag ɗinta. Cake ta fito da shi ta fara ci. Daɗi ya yi mata sosai. Tana kwance Momi ta shigo. Kallon Sultana ta yi tare da cewa, "Kin gaya ma Habib?" Sultana ta ce, "A'a Momi, ba sai an gaya mishi ba." Momi ta ce, "A'a, idan ke ba za ki faɗa ba, ni zan gaya mishi." Waya ta ɗauka ta fara dialing number Habib. Bai yi picking ba. Momi ta ce, "To bai ɗauka ba, amma zan sake kira insha Allah." Sultana ta ce, "Momi, kar ki sake kiran shi, ki rabu da shi." Momi bata ce mata komai ba, ta fita. Sultana tsaki ta ja, tsanar Habib kawai take ji, ga baƙin cikin da take ji idan ta ƙara tuna cikin Habib ne tare da ita. Washe gari Sultana saboda gajiya bacci kawai take yi, sai 12 ta farka. Toilet ta shiga ta yi wanka ta yi brush, fitowa ta yi jikinta ɗaure da tawul, kallon kanta ta yi ta mirror, ta yi kyau, jikinta ya yi sulɓi, fatarta sai ƙara kyau yake yi, matsalar ta ɗaya, ba ta cin abinci. Shafe jikinta ta yi da lotion, ta ɗauki riga da skirt masu kyau purple, sun kama jikinta sosai ta saka, shape ɗinta ya fito. Falo ta fito, Momi na zaune tare da Aimana a falo. Zama dai tana faɗin, "Momi, ina kwana?" Momi ta amsa tare da cewa, "Sai yanzu duk gajiyan ne?" Sultana ta ce, "Momi, wallahi na gaji kuma jikina babu daɗi." Momi ta ce, To ai za ki daina ji, ki yi haƙuri." Momi ta ce, "So nake yi ku je gidan Anti Fadila ku anso min kayan da za ta aiko da su." Sultana ta ce, "Momi, yanzu za a je ne?" Momi ta ce, "Eh to, na ga jibi za ku wuce Abuja. To better a amsa yau, gobe za ku yi shirye-shirye." Sultana ta ce, "To Momi." Ana gama sallah suka fita. A ranfon an gama sallah suka dawo. Habib kuwa rayuwa ta ci gaba ta side ɗin shi. Ya fara haƙura da ita shi ma. Washe gari suna ta shirin kaya suna zaune a falon. Momi ta ce, "Sultana, bari na kira Habib." Ita dai shiru ta yi bata ce komai ba. Momi ta shiga kiran layin. An yi sa'a ya yi picking tare da yin sallama. Momi ta ce, "Habib, muna lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau Momi, ya aiki?" Ta amsa da lafiya lau. "Habib, dama na kira ne don na sanar da kai Sultana tana da ciki sati 3. Mun je London ta fara ciwo, sai muka je asibiti aka sanar da cikin ne." Habib shiru yayi. Momi ta ce, "Habib, ba ka ji na ne?" Murya ƙasa ƙasa ya ce, "To Momi, Allah ya raba lafiya." Momi ta ce, "To na gode." Ta kashe waya. Yadda Habib ya amsa bai mata daɗi ba, amma sai bata nuna ma Sultana ba. Habib kuwa shiru yayi a ofis yana mamakin taya aka yi hakan ya faru. Anya nashi ne? Zuciyar shi bata kwanta mishi da cikin Sultana ba. Yinin ranar kasa aiki yayi, dole ya koma gida. Washe gari suka koma school. Sultana ta saka karatu a gaba don ba ta sanar da su Mimi cikin da take da shi ba. Duk da a yanzu Aisha ce kawai a hostel. Yau satin su 2 da dawowa, suna zaune a restaurant ita da Aisha, Dukko ya shigo. Ganin Sultana ya sa ya zo inda suke ya zauna. Kallon shi dai tare da cewa, "Dukko, lafiya dai?" Murmushi yayi tare da cewa, "Kina zaton zaki dawo school ban sani ba ne?" Banza ta yi ta ƙyale shi. Kallon ta ya tsaya yana yi, ya ƙura mata ido. Aisha dai tana kallon ikon Allah.
Dukko ya ce, "Wannan kyan fa duk ke kaɗai?" Ya faɗa yana dariya. Sultana ta ce, "Wai yanzu gaya min, me ya kawo ka, me kake so?" Ya ce, "Ke nake so, tare da duk abin da kika mallaka." Haɗe fuska ta yi tare da jefa mishi key ɗin motarta, ta fito da ATM ɗinta ta jefa mishi tare da cewa, "Ga mota ta nan, wannan ATM na ne. ATM ɗina ne, zan turo maka da PIN ɗina. Akwai kuɗi da yawa a ciki, mota da kuɗi su ne abin da na mallaka. Zan iya baka, amma ba za ka iya samu na ba." Dariya ya yi tare da ajiye key ɗin kusa da hannunta ya ce, "Ba na buƙatar su, don wannan ina da su nima. Sultana, aurenki nake so na yi, idan kuma kika ƙiya, za ki yi kuka da idanuwanki. Kuma ki sani, Najma na kira na, kuma zan iya aikata komai da kika gani. Komai da kika gani. Sultana baki isa ki cutar da rayuwata ba, kamar yadda na raba ki da Habib, haka zan maido ki hannuna." Haɗe fuska ta yi tare da cewa, "Ka yi duk abin da kake jin za ka iya yi, wallahi na fi ƙarfinka. Abu biyu ne ba zan iya haƙura da shi ba, shine ka taɓa Aimana ko Najma. Maganar result ɗina kuma, wallahi ka je ka lalata iyayenka. Rayuwa yanzu kuɗi ke aiki. Babana yana da kuɗin da zan amshi result ɗina ta kowane hali." Ta faɗi tare da miƙewa ta fita. Ta zo fita daga ƙofar suka ci karo da Aimana. Sultana ta ce, "Me kika zo yi?" Aimana ta ce, "Na zo cin abinci." Sultana ta ce, "Mu je ki canza restaurant." Juyawa ta yi suka fita. Tun daga ranar Dukko bai sake saka Sultana a idanuwan shi ba. Tafiya ta yi tafiya, har gashi wata 6 rabon Sultana da Habib, kuma ko da aka faɗi batun cikin bai kira ta ba, kuma bai zo ba, kuma har yau Allah bai haɗa su ba. Sultana da yake ƙaramin ciki ne da ita, idan ta saka hijab ba ma a ganin cikin, kamar ba ta da shi, sai dai wani irin yellow da take yi, jikinta yana ƙara kyau, ta yi ƙiba ba laifi. Yau ita da Aisha suna ta shirin zuwa gidan Mina yini. Sultana ta shirya cikin baƙar riga mai kyau, ta yafa gyalen rigar, ta yi kyau sosai, don ko cikinta ba a gani. Fitowa suka yi, Sultana ke driving, suka ɗauki hanyar gidan. Sun kusan zuwa motar ta tsaya musu. Sultana taitai amma mota ya ƙi motsi. Fitowa suka yi suna dubawa, gashi hanya ba kowa. Suna tsaye ga rana, Allah ya sa wata mota ta shigo titin. Ganin su ya sa motar ta yi fakin. Tahir ne ya fito, ganin Sultana ce ya sa shi cewa, "Sultana, dama ke ce?" Kallon shi dai da murmushi ta ce, "Dr. Tahir, ina yini?" Ya amsa tare da cewa, "Mota ne ya tsaya?" Ta ce, "I wallahi." Tahir ya ce, "To mu je na kai ku, sai na dawo na kira mai gyara a duba." "Okay," ta ce. Aisha ta shiga gaba, ita kuma a baya. Ƙofar gidan Mina ya yi fakin. Sultana ta ce, "Na gode, Tahir." Ya ce, "Ba komai, ba ni nambar ki, idan aka gyara motar sai na kira ki." Bashi ta yi, ya amshi key ɗin motar suka fita. Aisha kawai yake kallo, ita ma ta lura da kallon da yake mata. Tahir ganewa da ya akwai ciki tare da Sultana, hakan ya sa shi ya je ya ɗauko mai gyara don a duba motar. Daga nan ya wuce ofis ɗin Habib. Habib yana zaune Tahir ya yi knocking, damar shigowa ya bashi. Tahir ya ce, "Mutumi na, kwana biyu." Habib ya ce, "Wallahi kuwa, ka san Asra anytime za ta iya haihuwa, so bana so ina nisa, 'cause kar a samu matsala." Tahir ya ce, "Masha Allah, to Allah ya raba lafiya." Habib ya amsa da amin. Habib ya ce, "Kai dai ka ƙi aure ko?" Tahir ya yi dariya tare da cewa, "Zan yi tunda har na haɗu da wadda nake so yau." Habib ya yi murmushi tare da cewa, "A ina?" Tahir ya ce, "Tare da Sultana na gansu ɗazu ba da jimawa ba. Motarsu ya tsaya, so sai na kai su inda za su je. Na kira mai gyara yana duba motar." Habib shiru yayi. Tahir ya ce, "Na ga Sultana ciki ne da ita." Habib ya ce, "I, haka aka ce." Tahir ya ce, "Habib, me yasa ba za ka yi haƙuri ka maida ita ba?" Habib ya yi murmushin takaici tare da cewa, "Na maida ita? Ko ka san tun da muka rabun nan ban ƙara saka ta a idona ba, kuma tana garin nan karatu, ba mu sake waya ba, ina ji ta ma canza number. Ko a social media ba na ganin ta. To kaga relationship ɗina da ita ya lalace. Better kowa ya yi haƙuri." Tahir zai yi magana kenan sai ga kiran Sultana. Picking yayi tare da saka voice ɗinta a handsfree. Sultana ta ce, "Dr. Tahir, an gyara motar ne?" Tahir ya ce, "Eh, ana can yana dubawa." Sultana ta ce, "To, idan an duba, ka gaya min sai na yi maka transfer ɗin kuɗin gyaran." Tahir ya ce, "Haba Sultana, dan za a yi miki gyara har sai kin turo kuɗi, ki bar shi. Na gode," ta ce, ta kashe wayar. Habib kuwa jin Jin muryarta ya sa shi ya ji duk duniya ita yake son gani. Yana so ya ganta da cikin da ke tare da ita. Kallon Tahir ya tare da cewa, "Da kuka haɗu ta yi maka magana ta?" Tahir ya yi murmushi tare da cewa, "Kamar dai ka manta Sultana. Ka sani ko me zai faru ba za ta yi min maganar ka ba." Habib ya ce, To kar ta yi ma, to kar ta yi ma, don Habib ya wuce page ɗinta," ya faɗi yana duba wasu papers. Tahir dai suka gama fira ya tafi. Sultana ana gama gyaran wurin 5 aka kawo mata motar. Fitowa suka yi, Tahir ya basu, suka yi mishi godiya. A nan ne ya amshi number Aisha. Habib yana komawa gida ya ga kiran Hajiya. Picking yayi, nan Hajiya ta ce, "Habib, watan haihuwar Asra ya tsaya, don haka ka shirya ta gobe ka kawo ta nan ta haihu, don ba za ta haihu ba kowa babba a nan ba." Habib ya ce, "To Hajiya, insha Allahu gobe za ta zo." Hajiya ta kashe waya. Yana nan zaune a falo shi da Asra, yaya zai ta yi sallama. Habib ne ya amsa ya ce, "Sister, ai mun yi fushi, wata nawa rabanki da nan?" Zai ta ce, "Ni ma fushin na yi," ta faɗi tare da zama ta ce, "Habib, ai tun sakin Sultana da kai nake fushi da kai, wallahi baka kyauta ba." Habib ya ce, "Yanzu dai ai ya wuce." Asra ta ce, "Yaya Zai, ina yini?" Zai ta ce, "Lafiya lau, ya baby?" Asra ta yi murmushin jin kunya ta ce, "Lafiya lau." Habib ya ce, "Hajiya ta ce a kai Asra KD gobe." Zai ta ce, "Eh, mun yi magana, ni ma ta gaya min." Habib ya ce, To sai ma ki kama mata ta haɗa kayan." Zai ta ce, "To shikenan. Ya Sultana, ka je kuwa?" Habib ya ce, "A'a, ban je ba." Zai ta ce, "Tun da aka faɗi maka tana da ciki baka je ba?" Ya ce, "I." Zai ta ce, "Kai dai Habib maza." Zai ta ce, "Haba dai Habib, maza halin ku ɗaya wallahi. Kana ganin abin da kai daidai ne?" Habib ya ce, "Ke fa kika damu da ita. Sultana bata damu da rashin zuwa na ba, don ko a waya bamu taɓa magana ba." Zai ta ce, "Ka dai ji tsoron Allah, yanzu cikinta wata nawa?" Habib ya ce, "Eh, ina jin zai yi 7." Zai ta ce, "Ka sayi kayan babies ka kai?" Ya ce, "Ni fa babu abin da na yi." Zai ta ce, "Ka turo min kuɗi wanda za su isa a account ɗina yanzu. Zan yi mata oda ɗin kayan babies." Habib ya ce, "Please ki bar maganan nan." Zai ta ce, "Wallahi sai ka siya, ai ba ita ta yi ma kanta cikin ba. Habib, ka tuna abin da ke tare da ita na Habib, ka tuna abin da ke tare da ita naka ne." Habib ya ɗauki waya ya tura mata kuɗi. Nan a zaune zai ta fara yin oda ɗin kayan babies. Habib dai bai ce komai ba. Yayi zai ta kama ma Asra ta haɗa komai. Washe gari Habib ya je kai ta KD. Ƙarfe 12 suka isa. Ganin garin cike ya sa Habib mamakin taron me ake yi. Haka suka isa gida. Da murna Hajiya ta tare Asra, su Hanifa da Mimi kuwa sai hidima suke mata. Suna falo su duka Habib ya ce, "Hajiya, na ga garin nan a cike, hidimar me ake yi?" Hajiya ta ce, "Alhaji Tukur Takilo ya gina babban masallaci. Ya fi kowanne girma a garin nan, sai kuma kuɗi da yake rabawa marasa ƙarfi." Habib ya ce, "Baban Sultana kenan?" Hajiya ta ce, "I, an ce last week ya dawo, rabon shi da ƙasar wata 10, bai ma nan auren ɗiyarsa ya mutu." Habib ya ce, "Amma ya kyauta, mutane na buƙatar taimako." Hajiya dai bata ce komai ba. Habib ya miƙe ya nufi side ɗin shi, saboda gobe yake so ya koma. Wanka ya ci abinci ya shiga gari. A hanyar shi ta zuwa gidan kakar shi ya haɗu da tsohon sirikin shi a mota, shi ma zai wuce. Habib duk sai ya ji ba daɗi, amma haka shi ma ya wuce.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.